Assalamu alaikum ‘yan uwa, barka da wannan lokaci. Har yau muna tare da Strixel Entrepreneurship, dogaro da kai. A wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, za mu nuna muku ko za mu yi bayanin irin abubuwa da ake posting a status. Idan kana kasuwa kuma kana abin da ake cewa affiliate marketing, dole ka san abubuwa da za ka ringa sa a status saboda adadin mutane su ringa kallon shi wannan abubuwa da kake talla ɗin. Wasu irin abu ne kake talla? Yanzu misali, dukkanin abun da ka san kana tallata shi, to yana da matuƙar fa'ida, yana da kyau ka san wasu irin content za ka ringa posting. Na farko, za ka ringa yawan magana a kansa, sannan ka ringa yawan ba da labarai, abubuwa wanda in an kalla ba kowane shirme da tarkuce za ka sa ba. Kuma dukkanin abun da za ka sa, ka saka abun da ba su wuce guda biyar ba. In za ka yi status, kar ka yi status da tarkuce, a'a, ka yi status da abu bai fi ɗaya, biyu, uku zuwa biyar ba. So number one shine in za ka yi status, ka saka abu related to abun da kake tallatawa, sannan kuma ka ɗan ƙirƙiri wani labari haka wanda zai ja hankali ba kuma mai tsayi ba. So duk wanne yana ƙara sa a yi closing kuma mutane su ji suna saurara ko kuma suna da sha'awar su ga suna bibiyan shi kansa wannan shafi naka ko kuma shi kansa wannan status ɗinka, suna haba-haba don kalla. Sai ka ga duk lokaci da ka saka status mutane za su bibiya kuma za su kalla. Saboda me yasa? Ba ka saka wani abun da zai ɓata musu rai ko kuma wani abun da ba za su ƙaru da shi ba. So ko da za ka yi kasuwanci, ka ringa saka wani abu irin na barkwanci, wani abu na ban dariya, wani abu dai wanda zai sa mutane su san wannan ɗin nan fa yana saka abu mai muhimmanci a cikin group nasa ko kuma yana saka abu mai muhimmanci a cikin status ɗinsa. Sai ka ga da ka yi posting mutane suna haba-haba don su kalli me wai wane ya saka ne yau, saboda jiya ya saka mana wani abu comedy ko wani abu dai wanda za su ji daɗi. Wannan kenan. Yanzu kamar nan shine WhatsApp Business, in za mu yi status, maybe let's say ni kullum nakan saka wannan as an affiliate. In za ka yi status mai rubutu, ga abun da za ka saka nan. Let's say let me start with Alhamdulillah. Let me start with Alhamdulillah. Let's start with Alhamdulillah. Na fata kun fahimta. So da na tura Alhamdulillah. So ina da status da zan sa, kun gani? Gashi nan na yi posting. To a nan in za ka yi, ka saka wani abu haka ko da za ki yi tallan abu, kullum status ɗinki ya kasance a wannan irin theme ɗin. Kun ga rubutun yanda ya zama? Na ce "Wake up, rush to prepare", saboda yanzu ƙarfe 2:48. Make it to your 8 a.m. class, lectures back to back till 6 p.m. Repeat the process for 4 years. Finally graduates, can't find a decent job, watch helplessly as mom struggles to feed, broke and frustrated. Kun gani? Kun ga wannan abu ne wanda na faɗe shi kuma na yi abu ne wanda duk wanda ya karanta zai ji irin sai ma ya ji ya tambaye ka. Ina fata kun gane. So wannan shine kaɗan daga cikin abun da ake saka a cikin status. Kaman ke yanzu in kina da buƙata, maybe kina sayar da tuwon madara, za ki iya ce, misali sai ki mai da shi haka ko wani abu kike sayarwa. Tunda kina wannan yanzu ke har mijinki baya sha'awar dawowa dan ya san baki ajiye masa komai na maƙulashe ba, sai ki yi haka. To ki yi haba Domin siyar tuwon madara don ƙara danƙon ƙauna wajen mijinki. Kin gani? Kin ga wata aba ne wanda kawai kin ɗan yi ne, kin ga da tsokana kuma kin saka, kin ga yanzu ke har mijinki baya sha'awar dawowa don ya san baki ajiye masa komai na maƙulashe. Kun gane? Kin ga kin ɗan yi tsokana. To ki yi haba ko ki yi haba domin siya masa tuwon madara don ƙara danƙon ƙauna wajen mijinki. Ko wata ta siya ta yi wuf miki da shi. Kun gane? So kin ga yanzu wannan kin yi bayani ne kuma kin ɗan ba su abin dariya hakan nan. So za ki ga wata dan tsokana ma ba za ta taɓa wucewa ba. Za ta tsaya ta ce wallahi bari in tsokane ke yanzu, to ki wuf da miji nan ki gani mana, ba wani ni dai ki zo ki siya tuwon madara, in ba ki siya ba wallahi za mu siyar ma wasu su zo su yi wuf da mijinku. Shi kenan. Kin ga yanzu haka da kika yi a status ɗinki kin ɗan tsokano mutane wanda duk wanda ta kalla sai ta yi comment. Sai ki ji ana bara mu siyan ba, kuma wallahi wata ta siya masa mana ta gani yanda kin ga kin creating wani happiness, to sai ki ga tana to yanzu dai ni ba wannan ba, ki zo ki siya tuwon madara. Oh, kin fara tuwon madara? Eh, na fara tuwon madara. A na fara kaza na a to za mu zo. A gurasa yanzu nake. A to za mu zo. Kin ga kin ba da wani labari ne, kuma baya ga kin ba da labarin nan sai ya jawo duk wanda ya karanta wannan labarin bare tafi ba tare da me ba, ba tare da ya yi comment ba. To wannan comment ɗin da aka yi kin samu hanya mafi sauƙi wanda za ki closing mutum, wanda za ki samu ku fara conversating, ki kuma convincing mutum akan abin da kike sayarwan nan har ya ji zai siya ko har ta ji za ta siya. To wannan bidiyo shine kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna a ciki in sha Allahu ta'ala. Kun ga yanzu ƙarfe 2:54 amma har mutum huɗu sun kalla. Saboda me yasa? Kowa ya riga ya san yanzu fa 2 ne na dare, amma kun kalli yaushe na saka, duka mintuna nawa ne, amma har mintuna 3. Kun ga har mutane wasu sun kalla wanda suke nan. So yanzu inda zai kai safiya ki ga mutane wurin 200, ɗari kaza sun kalla. Saboda me yasa? Koyaushe in zan saka abu nakan saka abu mai muhimmanci wanda kuma duk wanda ya kalla zai san eh wannan ya san me yake yi, kuma ba za ka wuce ba ba tare da ka yi comment ba. So wannan a nan za mu tsaya a wannan bidiyo. A bidiyo na gaba in sha Allahu za mu ci gaba daga yadda muka tsaya.